Assalamu alaikum wa rahmatullah. Darasi na uku na ƙarshe shine ƙawa'id. Kamar yadda muka yi bayani, darasi na uku zai kasance ƙawa'id ne da sauran tamrinat. Ta ɗaya a darasin da ta biyu kuma ta 27 da ta 28 a littafin. Alkalimatu tanqasimu qismaini, kalmomi suna kasuwa kaso biyu. Ma yathbutu akhiruhu ala halin wahidatin, wacce take kasuwa ƙarshenta, ma'ana yake kasuwa ala halin wahidin fi jami'i tarakib, a duk taron hauhawar jumla halinta yana kasancewa hali guda. Wa yusamma mabniyan, sai a ce mata mabniya ce wannan kalma. Wa ma yataghayyaru, da kuma wanda ƙarshenta yake jirkita shine yataghayyar akhiruhu wa yusamma mu'raban. Kamar darasin da ya gabata ne kenan, ƙa'ida shi ce wannan, wanda ƙarshen ta yake caccanza sai a ce mata mu'rab. Abin da ake cewa mu'rab duk abu mai sassauyawa, shine ƙa'idar mu ta ɗaya. Ƙa'ida ta biyu shine al-huruf. Al-huruf kullaha mabaniyatun, haruffa dukkan su mabaniye ne, ma'ana gini suke alhali guda kenan. Wa kadhalika jami'ul af'al al-madiya, haka taron dukkan fi'ilai madi, wa jami'u af'alul amr, da taron dukkanin fi'ilai na amr. Kenan kamar maimaici ne, amma shine ƙa'idan mu. Ma'ana kalmomi suna kasuwa kaso biyu, da wanda ƙarshen ta ke kasancewa hali ɗaya wanda ake ce musu mabaniyai, da kuma wanda yake sassauyawa shine mu'rab. Ya ce ma haruffa duka mu'rab ne, mabni ne, fi'ili madi ma duka da amri mabni ne, amma kuma a fi'ili mudari kamar yadda ya gabata shi mu'rab ne. To shine ka'idan mu. Sai mu ɗau tamrin na farko, ya ce limadha kanat kalimatu, dan me kalma ta ad-daraja fil jumal al-atiyati, cikin wannan jumlolin da za su zo, mu'raba, ad-daraja ta kasance mai sassauyawa, wa kalimatu man, kalma kuma ta man ko min ta kasance mabaniya, mai yin gini ce. To ga jumlolin daga ɗaya zuwa huɗu ko in ce zuwa biyar, sauran za mu gansu a gaba. Na ɗaya ce ad-darajatu musri'atun. Ad-daraja, abin da ake cewa daraja keke ko belo ko kuma mashin. Shi mashin ana ce mishi darajatun nariya, amma a nan ad-darajatu kaɗai yasa kenan keke ko belo. Musri'a mai yin gaugawa ce. Ja'a man nadaituhu, wanda na kira shi ya zo. Rakiba Aliyu darajata, Aliyu ya hau daraja, keke kenan. Uhibbu man yu'allimuni, ina son wanda zai koyar da ni ko kuma wanda yake koyar da ni. Sai ta biyar da ta shida, farihal waladu, yaro ya yi farin ciki, bidarajati, da keke, ma'ana keken da aka saya mishi. Alja'izatu, sakamako, liman yasbiqu, ga wanda ya zo na ɗaya a tsere kenan. To abin da yake so a nan shine tambaya ce ya maka, me yasa kalmar daraja ta sassauya? A gurguje sai mu ce a daraja nan farko ta ɗau damma a hali na mubtada. A daraja ta zo a ƙarshen jumla, a jumla ta uku kenan, rakiba Aliyu darajata, ta zo ne a gurin maf'ul bihi mansub, tun daga fi'il ga fa'il Aliyu ga darajata. Sai ta uku da ta ɗau kasra, a farihal waladu, yaro ya farin ciki, bid darajati, saboda shigar ba'un sai ya zama daraja ta ɗau kasra, sai ya zama a nan kasra, daraja ta ɗau wasali ƙasa. Kenan ta yi canji uku: na farko damma, na biyu fatha, na uku kasra. Sai tamrini na biyu a gurguje, kaifa tastadillu, ta ya za ka nuna mana, ta ya za ka yi nuni ma'ana, bi tariqatin amaliyatin, ta hanya wanda za ta kasance nunin da za ka yi a aikace ne, shine amaliya, ala annal kalimatil atiya mu'raba, ta yanda zaka zai kasance wannan kalmomin da za su zo mu'raba, ta kasance mai caccanzawa ce. Kenan sunaye ne zai kawo ɗaya ɗaya. Abin da yake da buƙata nan ka haɗa mishi jumloli ta yanda za ka yi as-sama'u, al-misbahu, al-qalamu, yaktubu, yazra'u, yafhamu. Kenan kaga ukun farko sunaye ne, ukun ƙarshe fi'ilai ne mudari'ai. Kaga kenan wannan sunayen, misali as-sama'u ta ɗau ta zo a mubtada, as-sama'u ta zo a maf'ul bihi mansub, as-sama'u ta zo Mina sama'i ta ɗau kasra. Almisbahu haka, alqalam haka. Yaktubu, lam yaktub, lan yaktuba haka. To haka yake so ka fahimta ta yadda za ka iya in an kawo maka abu ɗaya mai caccanzawa ka iya sa shi gurin damma da gurin nasaba da gurin jazma in fi'ili ne mudari. In suna ne kuma ya ɗau damma, ya ɗau nasaba, sannan kuma ya ɗau kasra. Saboda suna yana ɗaukan kasra, baya ɗaukan sukuni. Fi'ili yana ɗaukan sukuni, baya ɗaukan kasra. Tamrini na uku shine kaifa tastadillu, ta ya za ka yi nuni, bi tariqatin amaliyatin, ta hanya a aikace, ala a bisa cewa anal kalimatul atiya mabaniya. Wannan kalmomin da za su zo kuma ka yi mana nuni ta ya za su kasance mabaniyai. To wannan dukkan su kalmomi ne, sai dai a ƙarshe ya kawo fi'ilai madi biyu sannan fi'ili amri ɗaya. A baya kuma dama mun ce kalma dukkanta mabaniya ce. Fi'ili madi shi ma mabani ne, fi'ili amri ma mabani ne. To so yake yaga ka gane darasin ko baka gane ba, sai kawo kaifa. Duk inda ka sa kaifa kawai a kaifa take. An da la'alla duk inda ka sa su a hali ɗaya suke saboda fi'ilai ne ba sa caccanzawa. Kataba fi'ili ne madi, duk inda ka sa shi zai zama kataba. Intasara fi'ili ne madi mazid, shi ma duk inda ka sa shi zai zama intasara ɗin shi. Iftah shi ma mabni ne ala sukun, amri ne kenan. Wannan shine darasin a taƙaice. Darasi na gaba zai zama anwa'ul bina, nau'i nau'i na yin gini. Anan ka fara koyon ya ne gini, abin da yake kasancewa a hali ɗaya baya canzawa shi ake cewa gini. Kenan zai kasance madi da amri da taron dukkanin haruffa. To nan zai koya maka nau'uka daban-daban na gini don ka ƙara fahimtar abun. Darasin gaba kenan anwa'ul bina. To wannan shine ƙarshen darasin. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. La tansaw al-ijaba bil video wal ishtiraka fil qana.